Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, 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 wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, in kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa maka a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa maka a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake siyar da motoci ko inda kake siyar da wayoyi, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, ke ma kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake so ka ga buɗi a harkar kasuwancinka, to kai wannan sirrin. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike so ki ga buɗi a harkar kasuwancinki, ki amfani da wannan sirri. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi shi, ko idan mace kina so 'yar kasuwa za ki, to ana yin sa ne da safe, misalin ƙarfe 9 na safe. Idan ƙarfe 9 na safe ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, To mutum zai yi sallar nafila ne raka'a huɗu. Yauwa, sallar nafila raka'a huɗu. Raka'o'i biyu na farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. A raka'ar farko, raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Bayan an yi sallama sai a tashi a sake yin wasu raka'a biyu. Dama mun ce raka'a huɗu, to su ma za a karanta Fatiha sai a karanta Suratul Waqi'a duka raka'o'i guda huɗun za a karanta Fatiha a karanta Suratul Waqi'a. Yauwa, to bayan mutum ya yi sallama, yau duka raka'a huɗun kowace raka'a za a karanta Fatiha ne a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. A raka'o'i huɗun da za a yi, to ko mace ko namiji haka mutum zai. Bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To bayan mutum ya yi sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi." Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Ya Laɗifu. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa ciniki yayi ta zuwa mun babu ƙaƙƙautawa gabar da yamma, kudu da arewa." To kullum mutum zai yi wuridin Ya Laɗifun 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda huɗu sai a yanka sai a yi sadaka. Dukkan namiji ko mace dai wannan zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa in sha Allah.